Ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ke kaɗai nake buƙata, sirrin jini da hanta, ba kamar kini na furta so. A kyau da ke ake misali, mai kyan ado da kwalli, ina san ki ba dalili ne. Rayuwa ce na tsara, dan abin da na tara, na yi domin ki dara.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ke kaɗai nake buƙata, sirrin jini da hanta, ba kamar kini na furta so. A kyau da ke ake misali, mai kyan ado da kwalli, ina san ki ba dalili ne. Rayuwa ce na tsara, dan abin da na tara, na yi domin ki dara.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe. Farin ciki ga farin gani, ku bar ni in ɗauki na wani sansaya yau sansani a cikin raina. Ban jin zugar duka mai ruɗa, ko me ya ce ko me zai faɗa, na wani masa shimfiɗa cikin raina. Akan san shi na nisa, kallon shi na kusa, zancen shi na min tausa.
Ko ba raina ashe babu mai cire shan zuwa ranar ƙarshe.
Salamu alaikum.
A'a, amu alaikum salam.
Abokina, ya ne?
Ya.
Ya garin ne? Ya kasuwa gida ne?
Ah, bismillah.
Ha, ya garin ne harkoki?
Allah ya da rabanka.
Hai, wallahi ya harkoki a kwana biyu.
Lafiya lau. Tun da ka ce za ka zo baka zo.
Ya jama'a. Wallahi na ga yanzu nan da kake fitowa na daga gida ke ne yanzu nan. Wallahi na ga ma abokina, wallahi garin nan ya ci wuta. Na rasa inda zan sa kaina.
Ba ka ƙi yin sana'a ba ko ɗan tsaya ko ɗan irin ko dako ko aikin blog ya dace a ce kana yi ka rufa ma kanka asiri.
Yanzu kai fi sabilillahi idan aka ce maka ni na je na yi aikin dako ko na je na yi aikin gidan bulo sai ka yadda?
To in tambaye ka, wannan abu da na faɗa ma akwai haramun a ciki?
Ni yanzu
Tsaya, ka san Allah, wallahi ka tashi tsaye kai sana'a.
ban gane in tashi tsaye. Ni yanzu dai bari ka ji ni damuwa na da kai da mutum ya zo da damuwan shi sai ka ɗauko wasu wa'azi kana mai.
Wallahi ka tashi.
Ni yanzu abin da nake so da kai ka taimaka min da 100 ko 50 in samu in je in karya. Dan Allah ka taimaka ka ban 100 ko 50.
To, ni an ce maka a bacci nake samu?
A'a ba magana ni fa bana son mutum zai mun abu sai ya mun gori. Dan taimaka min da
Wallahi sa'an ka ɗaya da a birni kake za ka sha wahala, a ƙauye in iyaye sun yi noma za su baka gabza, amma wallahi da ka dinga kwana da yunwa.
ko ma menene dai ni dai ma ko ma menene dai ka duba min dai kawai da Allah haƙuri haƙuri zaka yi ni na da Allah ka ban 100 me zan yi da 50 ba ta ishe ni ba wallahi.
Ni dai na gaya ma, 50 za ka iya samu. Wallahi 50 zan iya baka.
Ba ni ko garin kwaki zan je in sha.
Ai ba a bacci da wahala na samu kuɗin.
Na sani Allah ni ma ya bani.
A'a.
Allah ya bani ni ma.
Kakka damu, ni fa in na yi kuɗi na ma alƙawari duk wannan kuɗin da nake asa wajen ka sai na maida ma.
Ba na so.
A'a.
Dan Allah nake baka.
To Allah ya biya ka, gaskiya kana ƙoƙari wallahi, Allah ya saka maka da Insha Allah.
Kuma na dai gaya ma. Allah ya kai mu wata rana zaka ce kana son wata yarinya ta ce za a mata anko, za mu ga yadda za a ƙare.
Ni da kake bari ka ji, ka daina wannan magana. Mata yanzu ba kuɗi suke bi ba, kawai in ka iya soyayya shikenan.
Ba shi kenan.
Na gaya ma, mata yanzu ba kuɗi suke, kawai na gode, sai an jima mutum yana.
Rayuwa kenan. Allah dai ya kyauta. Amma kawai a ce wai kana da aboki kawai sai dai ya dinga zama kawai haka kawai kara zube. In ka faɗa mai Allah kuma sai ya ce wai kai ka cika wa'azi, ka cika wannan, bayan amfanin kanshi ne. Ya za ya taimaki iyayen shi?
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan.
Suri! Suri!
Na'am, yaya.
Me yake a ciki ba ka ji ina kiran ki ne?
Hakuri yaya, ina ninke kaya ne. Sannu da zuwa.
Abinci na fa?
Ke kaɗai nake buƙata, sirrin jini da hanta ba kamar kini na furta. A kyau da ke ake misali, mai kyan ado ina san ki ba.
Yaya, to baka zauna ba. Ga abincin.
Ya za ki kama abinci ba miya, me haka?
Taliya ne wani yaya, ba tuwo ba ne.
Taliya?
Eh.
Me zan yi da taliya? Kai fa na fuskanci tun da kika je wannan birnin shikenan ba wani abu da ke girka mana gidan sai kayan basir. To ni ba na bukatan haka. Kina jina? Waye? Allah.
Yaya. Yaya.
Ko ba raina ashe babu mai cire da sha.
Gaskiya rayuwar nan yanzu fa, kaga dai ni dan makaranta ne, kuma in ba na dan hada da karya ba gaskiya ba zan kai labari ba. Kaga yan matan yanzu dole sai mutum ya hada da karya kafin ma ya san ina ma ya dosa kafin ya cimma burinsa. Gaskiya yan matan yanzu duniya ta lalace yanzu, in ba mutum ya yi karya ba ba zai cimma burin shi gaskiya. Gaskiya al'amarin kenan. Saboda haka zan tashi kawai.
Ba kamar kini na furta so a kyau da ke ake misali.
Barka.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
In ba za ki damu ba da Allah ina son zan dan miki wani magana.
Menene?
Minti ɗaya da Allah.
Me ina jinka saboda ina sauri, ina da abin yi a gabana. Me?
Eh, saboda yanayi kina sauri, ina son ki ne.
So na?
Eh.
Ka san ko ni wace ce a garin nan da zaka ce kana so na?
Ba shi irin wannan al'amarin ba sai an san ko kai waye ba.
To ka je ka tambaya a kaf garin nan za a gaya maka ko ni waye. Kai ka isa ka zo ka ce kana so na?
Ba shi al'amarin soyayya ba haka yake ba. Amma ni yarinyar nan za ta faɗa min wannan magana. Amma babu komai. Ita ma za ta gani ko ni waye.
Allah ina gaya ma ni gaskiya ni ka san me ina ganin irin wata mahaukaciyar mota da zan hau.
To fashi da ka yi kenan. Wa alaikum assalam.
Ina magana kana kallo na, nace na zo siyo magani.
Dama yana ce nana.
Maganin zazzaɓi za ka ban, ka bani na 150.
Ke ce ba lafiyan ko karama yarinya? Sauki. Waye ba lafiya, ke ce ko?
Mahaifiyata ce ba lafiya.
Ayya, Allah ba ta lafiya.
Kai kuma malam kana kallon waye haka?
Ya haka malama, me haka? Fastan nan da bayan ki nake kallo kawai ki ban gane ina kalle ki, ni na gane ki nake kallo ko da kike kallo na?
Wani posta, wani posta kake kallo?
Fastan bayan ki gashi nan, gashi nan.
Tuntuni baka kalla posta ba sai yanzu da ka shigo
Kai, kai.
Kai da Allah abokina ka rabu da Allah da wannan
na shine zaka kalla posta. Postan me? Me yasa tuntuni baka kalla posta ba
fastan bayan ki nake kallo. Me yasa zan
Ya haƙuri,
sai yanzu?
kalle ki? Me yake da shi?
in maganin ki ki tafi.
Zaka zo ka wani kura min ido, matsala na da ƙauye kenan.
Me magana? Me zan kalle a jikinki? Ke wace ce zan kalle ki? Ba aboki da Allah rabu da Allah wannan haka.
Me zan kalla a jikinta wai? Me take da shi da zan kalla? Wa har wannan kalle ta? Ka rabu da Allah, wannan tare na mun wayo? Ka rabu da Allah, kada sai an jama Allah.
Kai!
Sai an jima.
Kai na ma fasa siyan maganin ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Abokina amma ya san wace ce kuwa? Ya ma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya bai san yayanta bane, dole in rufe shago. Jab!
Ɗauki na wani sansaya yau sansani a cikin raina. Ban jin zigar dukka mai raɗa kome.
Ko ba sabis ɗin nan ne? Kai? Ya ka? Eh, gaskiya ne. A tsaye ma ka zama gaishe ne ba? Eh, gaskiya ne. Bari ya kama da mutum. Abin da ake gaya mu yau ga shan gani ido na. Wai kai mai kyau ka zama ne? Ka nuna ma harkar tashi a fili. Ka shigo min gida ba sallama, ina zaune a nan wurin ka wuce zuwa ɗaki.
Ai ba ban ganka bane shi yasa.
Ba gani ba? Dole. To ai baka cikin hancin gari ai. To bari in gaya maka. An da ka min labarin ka kana harkan daba, kana harkan shaye-shaye. To wallahi idan baka shiri ba zan maka baki. Ka san baki na kamar dabba maciji ne, zai maka illa.
Gaskiya ba na neman haɗa da kai, ni ba na harkan daba.
To gashi na gani. Na gani marara a ido na ba kawai ne ni. Yadda na mahaifina biyayya maka rabu da shi lafiya. Idan baka biyayya mana baka lafiya ba, ina mai tabbatar maka da cewa ka ci gaba da harka na daba, to watan wata rana za ka ɗora hannunka a ka kai kuka. Ina da mutunci a ƙauyen nan, kowa na gane mutunci, amma a ce kama na ɗana yana harkar daba, harkar shaye-shaye, shi kenan daga harkar shaye-shaye kuma shi kenan sai harkar sata ko a kama ka je mutane, a kama aiko mutane. To bari in gaya maka, wallahi ka shiru. Kana jira da kyau, idan ba shi ba zan ma baki, ka bi duniya ba ruwana da kai, take wani wuri, mutum banza mutum wofi.
Za mu duba ba.
A za a duba, za a duba fa yake me haka ke nufi? Allah ya sauke.
Babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ke kaɗai nake buƙata, sirrin jini da hanta, ba kamar kini na furta so. A kyau da ke ake misali, mai kyan ado da kwalli, ina san ki ba dalili ne. Rayuwa ce na tsara, ɗan abin da na tara, na yi domin ki dara.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yan mata, an fito?
Ina wuni?
Lafiya lau. A gida.
Kai kake sallama da ni?
Eh wallahi.
To me yake tafe da kai?
Eh to gaskiya abin da ke tafe da ni, na ce bari na zo in na samu karɓuwa a gunki. Sannan na ganki, tunda na ganki hankali na ya kwanta kawai. In ba na ganki ba ban samu sukuni a cikin zuciya.
Dakata, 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 bana son dogon magana. Amma kai ka san ko ni waye? Ai ina fatan dai ka san gidan nan.
Tabbas.
To me ne kawo ka wuri na?
Eh to.
To abun ni ba na cika son dogon magana, na gaya maka abun da nake so da kai yanzu yanzu nan, kun maka kafin rufe ido na buɗe, kun maka bar ƙofar gidan nan tun kafin yayana ya zo, dan in yayana ya zo sai an ɗauka gawanka a nan ƙofar gidan.
Ki ɗan sa ki ji, ki ɗan sa ki ji.
Yanzu yanzu.
Kin gani ɗin nan a yanzun nan fa na zo garin nan ne hutu. Ina aiki a Central Bank Abuja. Saboda haka na ga ke ce kika dace da ni kuma ina son na aure ki. Abun ma da ya kawo ni kenan. Ba wata na gani ina so in like.
Wuce kawai, wuce ka, dan Allah malam, ka wuce ka tafi.
To ƴan mata.
Dan Allah kuma kaka ƙara zuwa wurina.
To Allah ba ki haƙuri, Allah ba ki haƙuri.
Wuce ka tafi. Dan turaba mutane ba dama ku ga mutum gabaki ɗaya sai ku ta saba mutum ido kafin ma yayana ma ya wani abu ni zan aikata.
Masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Malama.
Malam, da ni kake yi?
Wallahi da ke nake bayar Allah. Kai, amincin Allah ya tabbata a gare ki. Fara mai farar aniya. Kai, zuwa ina haka malama?
Babana ne ya aike ni.
Amma kina garin ne?
A nan nake malam, tunda ka ji na gaishe ka ai na san ka ne yasa na gaishe
To tsaya mana bayar Allah, ba fada ake ba. Ki gani ni malami ba ne. Wallahi kika aure ni to ke da aljanu har abada. Ba ki da matsalan aljanu. Ni malami ne. Wallahi.
Malam dakata, malam dakata, kaga na baka girman ka dan ba wani namijin da nake wuce a garin nan har in tsuguna in gaishe shi. Na baka girman kan aure kan je in ci mai a gidanka.
Malama nace idan na kika aure ni baki da matsalan komai wallahi. Baki da matsalan aljannu. A matsayina na malamin garin nan baki da matsalan aljannu.
Dakata malami, na ce maka ina da aljanu ne ko kaga na yi kama da mai aljanu?
A to ai
Kai malam fa na fa baka girman ka fa, ka gani daga yau sai yau gaisuwa ma da ma nake maka ma ba zan ƙara gaishe ka ba gaskiya. Wai kuma yasa me ne kuke so ku yi ne da ni a garin nan ne? Eh, har da kai da nake ganin ka malami ma, ashe kai ma duka iri ɗaya ne, kowa ba dama kowa ya riƙa sa ni a gaba.
Yanzu akwai matsala ne hakan?
Akwai matsala malam, kaka ƙara mun magana. Malam kaka ƙara mun magana. In ba Rashin mutunci na yayana ne kuke gani, amma wallahi in na buɗe muku na ba za ku ji daɗi ba.
Haka ne a matsayina na malami?
Kaga tafiya na.
Yanzu har a gidan naku kuma haka yake kowa haka ke? Kai, masha Allah. To, Allah ban mu ware ban mu ko a gaba.
Banjin zagar dukka mai raɗa, ko me ya ce ko me zai faɗa, nawa ne masa shimfiɗa cikin raina. Akan
Surayya! Surayya!
Na'am baba.
Ko ba ke gidan ne?
Ina nan baba.
Ya ki taho.
Babu mai cire da shan ranar ƙarshe.
Baba ka.
Zauna mana. Wato Surayya, akwai wata magana da ke so ni da ke. Mun tattauna da mahaifiyanki, na so a ce tana nan, to gashi ba ta nan, ta yi tafiya. To ina so dama kin ga dai na baki tarbiyya irin yadda uba ke ba wa ƴarsa, na baki ilimi cikakke. Kin kuma kammala karatun nan, to yanzu abin da rage miki kawai shine magana aure. Abin da ke so da ke shine ina son ki fidda mijin aure. Ta haka ina so in ji shin can da ke karatun akwai wanda ke a ya tsaya miki a rai ne kuka daidaita, ko a nan ƙauyen namu akwai wanda ke so ki aura? Ina so ki turo min shi ne magana.
Baba ko ɗaya babu.
Babu? A'a Surayya, ki dai laluba dai. Zan baki wa'adi nan da sati guda ki fito min da tsayayye ya zo in gan shi mai magana da iyayen shi a sa ranar bikin ki. Kin ga mutane da yawa sun samu ido a ƙauyen nan. Suna cewa na baki yin karatu ki da karatu. To ina so ki fito min da wani a sama auren nan sai ga zargi. Kina ji ko?
Baba shine na ga ka ɗauka abin da sauri ne haka baba, ni kuma gashi bana son in rabu da kai.
A'a, maganar rabuwa da bai taso ba ai. Mahaifiyanki ma na auro ta da waje ne, ta ba iyayen ta can ta zo nan mun zauna haka sami ki. Ke ma dole ne in aure ki a wani wajen. Da haka ma nake son ki fidda miji a nan ƙauyen namu domin jama'a su amfana da ilimin da kika yi. Ko ba ki gane ba ne?
Baba ni a cikin ƙauyen ne gaskiya ni ban ga wanda wanda ya mun ba baba, ba sai ba wanda ya ban ga wanda ya je school ba fa.
Surayya, Akwai, ki lalubo dai. Ni na san cewa akwai. Kin gane ko? Wannan umarni nake baki a matsayin na mahaifinki, ba shawara ba. Dan haka na baki sati guda. Lalle lalle ki lalubo mu. Kina ji na?
To
Tashi tafi, Allah miki albarka. Yawwa. Da Allah ki daure, kake bani ba, kin ji ko? Yawwa. Ni ma bari in fita. Sai na dawo.
To baba, a da lafiya.
To Allah ya sa.
Tashi so ta ya zan barka mai hankali bai ƙyale nashi. Linzamin zuciya jagoran tafiya.
Na adon zuciya in kika bari ni zan sha wuya.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan.
Ke saya mana. Ina so mu magana da ke.
Ka yi magana da ni? Magana me za ka yi da ni?
Muna son ki ne.
Kana so na? Amma ka san ko ni waye a garin nan? Ka taba gani na?
Ai ko ke dar miloniya ne, ai ina son ki tun da mun haɗu hanya.
Mun haɗu a hanya. Me kake da shi da zaka bani?
Ba ki sa abin da muke noma ba.
Ka kalle ni, ka kalle kanka, ka ce min kana sona, me kuke da shi?
Kai, ki duba wannan babban gida duka nawa ne fa don saboda noman doya.
Tsaya ka ji bawan Allah, kai ka san gidan ubana a garin nan? Ka san ko ni yar wace ce a garin nan? Eh, to na gane da cewa zan muku rashin mutunci. Ka san waye yayana a garin nan? Na ga duk abin da kuke min bai sani ba, amma zan sanar da shi. To daga yau sai yau, ka je ka tambaya ni yar gidan waye a garin nan. Kar ka kuskura ka ƙara cewa za ka ko kallon gyale na ne in na wuce ka cire idonka. Kana ji ko?
Kila ma kina mini yanga ma, kila ma ina bin babanki kuɗin doya ma koriya 10 bai biya ni ba.
To ni mazan garin nan, mazan garin nan, me ne na musu, me na musu mazan garin nan? Saboda Allah. Duba wancan gayan gaskiya kwanta maka.
Farin ciki ga farin gani, ku bar ni in
Salamu alaikum.
ya cikin raina. Ban jin zigar duka mai faɗa,
Bawan Allah, ka amsa mun mana.
me zai
Na san abin da ya faru rannan shine nake ji mai tsoro.
A'a, ba komai wallahi. Alheri ne ya kawo ni, ba wani abu. Lafiya ƙalau wallahi, gaskiya ina da damuwa, ina so dai in gaishe ne.
Kuma kin yafe mai abin da ya faru ranar nan?
Ba komai, ba komai, na yafe mishi.
Yayanki dai bai sani ba.
Ban gaya mishi ba. Yanzu to dan Allah zan yi in gaishe dan ina buƙatar ganin shi.
Allah ya sa dai lafiya. Bari in kira shi a waya.
Na gode sosai.
A hankali ki zo mu tafi dai, ki tabbata mun haɗu dai.
Hello? Ya kana ina ne?
Komai kike so
Ina ruwanka kai dai kana ina ne? To ka zo shago ka same ni yanzu. Yanzu yanzu da Allah. Same ni. Yawwa ina jiran ka.
Hankali bai ƙyale nashi, linzamin zuciya jagoran tafiya.
Na gode sosai.
A ba komai ga wuri ki ɗan zauna ki kafin ya ƙaraso.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shau.
Inda muke ɗan maneji kenan.
Assalamu alaikum. Abokina, lafiya wannan gida haka?
Wa alaikum salam. A'a.
Hai, wannan ya ba ta kuma ba magana zuma dan Allah dai.
Kwantar da hankalinka ba zata na zo ma yanzu dai ka zauna. To an zo wajen ka ne shi kenan.
Waje na kuma
Eh.
Kai ne?
ni ne.
Sannu, ina wuni?
Lafiya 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 ya na ganta nan me ya faru?
Sannu.
A'a. Ka zauna kai me kake ci na maka na zuba. Ka kwantar da hankalinka yanzu dai zauna dai tukunna. Ni ban san da me ta zo ba, amma na san ta zo da alkhairi. Ni za ka tambaya.
To, kin zo wajena kuma lafiya?
Lafiya ƙalau. Dama ina son yi magana da kai ne.
Magana da ni?
Shi yasa ni kuma ban san inda kake ba, na san dai a nan ne dai muka haɗu ranar. Kuma sannan dan Allah kafin dai mu je waje ina son yi magana da kai a waje. Kafin mu je dan Allah ina so in roƙe ka ka yi haƙuri da abin da ya faru ranar.
Ah, karki damu. Gaskiya har ga Allah ni ko ni da na miki haka ba wai san raina ko kuma na yi niyyar haka ba ne a raina. Kawai yadda na gani ne kina ƙoƙarin yarfa ni zan ce dan yarfa ni kike ƙoƙarin yi. So shi yasa ki gani ma na harzuka ne haka.
To a yi haƙuri.
Ba damuwa, ba matsala so.
To yanzu zan samu ganin ka da a waje.
Ba matsala mu je abokina. To,
To, Allah ta wata a'a ba komai.
To na gode fa, Allah saka da alheri.
ba matsala, sai na dawo, zan dawo same ka.
Ka dai dawo.
Har ka samu damuwa zan dawo same ka.
To shi kenan.
Ba yawa.
Ta abun mamaki. Wai yanzu yarinyar nan da na sani ga girman kan tsiya daga faɗa sau ɗaya har sun sasanta. To ko dai to abokina dai ba ɗan asiri ba ne balantana in ce kuwa shawo kanta. Da alama akwai wani abu a naɗe. Allah dai tabbatar da alkhairi ba idan ya dawo ma ji me.
Ina ga nan ya kamata a ce mun tsaya ko?
To. Eh to, dama abin da ke tafe da ni gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a duk faɗin garin nan. Maza layi-layi suke a kaina, ban taɓa tunanin zan ji har wani ɗa namiji ya kwanta min a rai ba. Sai gashi Allah da ikonsa, kuma ba komai ba ne zarran har da ka iya samu Da ƙwarin gwiwan da ka kalle ni ka gaya min magana, amma wani ƙwarin gwiwa ne ma har kake da shi da ka mun maganganun na rana da ka ci mun mutunci?
Ki haƙuri, ba cin mutunci ba ne. Sannan ina so ki sani ita rayuwa darasi ne, sannan kowa da yadda yake. Ni ban taɓa ganin ki ba, kuma ban taɓa haɗuwa da ke a hanya ko kuma a wani waje ba. Kawai dai abin da na sani shine ina jin labarin ki da irin yadda kike yi. So kuma sai ne mamaki ranar muka zo muka haɗu da ke a shagon abokina, sai na ga kuma kina ƙoƙarin ki disga ni, bayan kuma ni ba wai ko da ma a ce a bata a kallon naki nake yi. To amma kallon ki ba wai ya zama shine wani cin mutunci ko kuma wani abu da zai iya baki dama ki ci mutunci na ba. To ganin hakan ne yasa raina ya ɓaci, amma ina mai baki haƙuri a madadin ni da na yi miki abin da watakila ya ɓata miki rai. Su da Allah da Annabi ki yafe min. Sannan kuma abin da nake so na ƙara faɗa miki shine kowa da irin na san cewa babu wani ɗan namiji a garin nan wanda zai iya zuwa ya sami ki da wani salo wanda har zaki iya amincewa ko kuma ki yadda ki bashi soyayyar ki.
Babu mai cire
To amma na tabbata cewa idan na yi amfani da salo na, ina da yaƙinin cewa zan yi nasara. To wannan salo ne, ba wai zarra ba ne ko wani abin nan. Na yi amfani da wannan salon.
Amma dalilin da yasa na tambaye ka nake cewa wani har ƙwarin gwiwa ka samu, saboda na san da cewa ba wanda bai san yayana a garin nan ba, kowa yana jin tsoron shi. Amma na yi mamaki kai har da ka mun, amma duk da haka ko na gode Allah da abin da ka mun din da na ji zafin shi, amma daga baya abun kuma sai ya juya ma in na tuna yana faranta min rai. To
Dalili me dalilin da yasa ka faɗa haka? Cin mutunci kuma yana faranta miki rai? To ni zai abin da nake so na faɗa miki, abin da ya wuce ya riga ya wuce, kuma ina fatan wannan zai ne sanadi ko kuma dalili na farko ta kasancewa ta tare da ke. Ina son alaka ta shiga tsakanina da ke, ina son ki ɗauki ni a matsayin saurayin ki. In fact, kai bari in ɓoye miki kawai, ina son ki, kuma kar ki ɗauka cewa san da nake miki a baki ne, har cikin zuciyata. Kawai dama dai baya da zan yi ne in faɗa miki, kuma na san cewa ba kowa ba ne zai iya zuwa ya tare ki ko kuma ya zo gaban ki faɗa miki irin wannan maganganu. Saboda haka ina son ki, amma ina fatan zaki anshi uzurina da kuma buƙatata a gare ki. Kina so na?
Na amince.
Baki ce kawai ba, amsar ki shine abin da nake buƙata.
Na amince.
Kin amince?
Eh.
Yes. So ina ga ba sai mun tsaya mu ɓata lokaci ba, tunda soyayya takan sa mutum ya haɗu da mutum a kowane lokaci. So ba zan tsaya nan ɓata miki lokaci ba, kin ga kan titi ne inda mutane suke wucewa, kuma za a ta ganin mu. Kuma sanin kanki ne cewa ke bayya ce a garin nan, tunda ba a nan kika yi rayuwanki ba. Duk wanda ya zo gan da ke yanzu nan zai iya tunanin kai anya asiri namiji ko waye, da duk ba shi ba ne. Nan zuwa ga mutane da su gane. Kuma ina son mi soyayya da ke wanda zai zama abin faɗi a garin nan. So ina ga raka ki zan yi kawai mu je ki je gida ko?
To na gode.
Ba da mu.
Ko ba raina ashe babu mai cire can zuwa ranar ƙarshe.
Ina tare da ke 100%. Sannan ina so ki sa ranki akan cewa duk wani abu duk rintsi duk wuya ina nan tare da ke.
To shi ma dai tambayan da nake so maka kenan, amma ka tabbatar da cewa soyayya nan da kake min na tsakani da Allah ne?
Me yasa kike wannan tunanin? Bari ki ji.
To.
Har a kullum ba ni wani burin da wuce ki. Sannan ina so ki sani cewa jini yana cikin jinin ki, sannan da numfashin ki nake rayuwa. Babu wani abin da ba zan iya ba akan ki. Bari ki ji. Sanda nake miki ba yau ba ne na fara yin sa. Na daɗe ina da kun soyayyar ki, amma na rasa ta wace hanya zan bi don na isar da saƙon soyayya zuwa gare ki. Saboda haka abin da nake so ki gane, ba wani abin da ba wani bala'i wuya rintsi da ba zan iya shiga akan ki. Ke kin ga akan ki zan iya mutuwa. Kin gane? So ki kwantar da hankalinki. Duk wani abin da kike da shi ko kuma na damuwa akan soyayya ta, ni ki fito ki gaya min. Ba wani abin da ba zan iya yi ba. Kuma ke a yanzu nan a shirye nake, ko yau ko gobe kika ce min na fita na aure ki, ko gidanmu zan sai na zo in aure ki.
Abin ma kenan ma da nake shirin tambaye ka, amma dai Allah sa dai ka san dai irin dan uwan dai da nake da shi. Na san ba wanda bai san dan uwana a garin nan ba. To dan Allah ina roƙon ka ka share min hawaye, kar ka ce ko zaka duba yanayin ɗabi'un shi, ka ce ko zaka ji shakka. Ta nan ne zan gane da cewa san da kake min tsakani da Allah ne na gaskiya.
Bari ki jin gabi kan abu, kar ki damu. In dai akan wannan ne, ni ba matsoraci ba ne. Sannan ni duk da ake cewa yayanki abu kaza wa a mutu a tashi, ni ba tsoron shi nake ji ba. Kin gane? Saboda inda ke ganin shi nan, ni ba zan ji tsoron na tsaya gabansa mu yi durin kware shi ba. Amma yayanki ne, siriki na ne, Dole ne mai kara. Kin gane ko? Amma ba zan ji tsoro ba. Kuma ko yau ko gobe kika ce min ne je gidanku, wallahi ko wuta ke fita a bakin sa sai na shiga cikin gidanku. Kin gane? Saboda ki kwantar da hankalinki kawai, kar ki samu damuwa.
To na gode Allah. Dama irin wanda nake addu'a kenan, Allah ya haɗa ni da shi.
Ke dan Allah.
Wallahi. Na gode, zaka share min hawaye.
Kar ki samu damuwa, mu je kawai.
Son ka sosai.
Ni ma haka.
Babu mai cire da sha zuwa ranar ƙarshe.
To, gashi mun haɗu nan kuma na ji kina ce mun kina da maganar da za mu yi da ke. Ko lafiya?
Wallahi kuma dama ma na je na karɓi caji ne, shine sai na ganka, shi yasa na ce bari mu yi magana da kai. Saboda ka san na jin tsoron yayana, kuma dama ina da son abin da zan gaya maka, dama ina addu'a mu haɗu da kai, sai gashi mun haɗu.
To, Allah ya sa lafiya.
Lafiya kalau. Bayanin kawai ka jiya da muka gama magana da kai, da na je na kwanta, gaskiya na yi tunani a kai magana. Saboda haka ina da bukatan ka turo, amma sai dai akwai abu ɗaya da nake tunani.
To.
Ban san da cewa ko zaka ce zaka ji tsoron yayana ba, saboda don ya ce ya mun miji ma.
Dakata, dakata, dakata. Me yasa ke irin wannan abin ne? Wai me yasa ke da matsala ne? Ni da ke ganin nan hatsabibi ne. Ki daina ganin na shuru shuru, sannan ki daina ganin na haka. Akan soyayyanki na ga miki ba abin da ba zan iya yi ba. Ko a gaban yayanki na ga miki zan iya zuwa in ce ina son ki. Saboda haka abin da ke so da ke, yayanki ba komai ba ne. Ni ba tsoron shi nake ji ba. In ma ke kina ji tsoron sa, ni ba tsoron shi nake ji ba. Sannan ina so ki sani cewa ina raga masa ne kawai saboda sarki na ne shi, ba yadda zan yi da shi. Amma in dai akan soyayyar ki ne, babu wani abin da ni ba zan iya yin shi ba. Kin gane? Saboda haka kwantar da hankalinki. Idan ma kina tunanin cewa kin shirya ko kuma kina so ki ce ni na iso gidanku ko na tura iyayena, wannan ba kar ki yi shakka ko kuma kar ki yi tunanin wani abu. Ki kwantar da hankalinki kawai, duk lokacin da kika shirya ki gaya min cewa in iso. Kin san me dai? Wallahi ina bala'in san ki. Wallahi ina gaya miki, ina bala'in san ki. Kalaman ki suna da daɗin saurare a kunnuwana. Ƙanshin su yayin furucin su tamkar ƙamshin kasa ne a ruwan saman farko yayin da take saukowa. Kin gane? Sannan har a kullum ban da wani burin da ya wuce in ganki. Jini na yana cikin jini, sannan da numfashin ki nake rayuwa. Ni dai fata na a koda yaushe ki kasance mai riƙe min amana. Kada in ji, kada in gani a ƙauyen nan a ce wani ko in ga wani a ce wani ya zo ya ƙwace ni ce, wallahi za a yi bala'i. Kawai yayanki ya fitar da nashi ne a matsayin shi na karwa aura, amma ni da ke ganin nan hatsabibi ne. Idan ran ya ɓaci tashi sama nake yi.
To ai ni ma baka sani ba, ni ma ina goyon bayan ka akan wannan maganar yayan nawa. Shi yasa na ce maka ina neman tsayayye, saboda dan ni ma ya ishe ni da kake gani. Sannan kuma babana yana bayana, na riga dan babana ban lokacin fitar da miji, to shine zai fitar min da miji. To na gode Allah, Allah ya sa kana bayana, kuma na ganka tsayayye ne, zaka iya gogawa da shi.
To idan kina barki sun me, idan shi yana jin kansa shi boss ne shi, to ni actor ne.
Kwarai.
Kin gane? Saboda haka ni kar ki ji kuma ki kwantar da hankalinki ki yadda kike so. Kawai ni dai damuwa na kada in ji kada in gani kina tsayawa da wani. Wannan shine kawai abin da nake so. Kin gane? Dama ina zaki?
Dama na karɓo caji ne, zan wuce gida.
Gida? To mu je dan taka miki ko?
To shi.
Ke kaɗai nake buƙata, sirrin jini da hanta, ba kamar kini na furta so ne. A kyau da ke ake misali, mai kyan ado da kwalli, ina san ki ba dalili ne. Rayuwa ce na tsara domin ki dana.
Yo umma. Lafiya lau. Umma, yanzu dai ba abun magana ba ne, mu shiga ciki sannan ki
Ina jin wani labari ba daɗi.
Salam ba Abba. Abba ya fita.
To ya fita? Eh, ikon Allah. Ta waye.
To sannu da zuwa. Zauna.
To, bari dan ba.
Umma, ya hanya, ya su kaka?
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Sannu da zuwa. Kai umma, gaskiya Allah umma, wallahi ba ƙaramin kewanki ne ba, domin ke ma kin riga kin salin yayan nan nawa ya mayar da ni kaman baiwa a cikin gidan nan.
Duk na same ku kalau. Oh, ashe abin da yake ta faruwa kenan bana nan.
Wallahi.
Shi sa hankali na ya kasa kwanciya a can.
Sannu.
Ni na matsi ma ki bar labarin ya aka yi kuka dawo nan ne.
Umma, ke ma kina yi kaman baki san halin mijinki ba, kin san baba da tausayi. Ni ma ina zama fa ina girki a kicin, kawai sai gashi ya zo, wai maza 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 wai mu tattara kaya mu bar gidan. Sai na ce a'a, me ya faru? Shine wai ai ya je cikin gari, ya je wai ya samu wasu, wai ya gansu ba su da wurin zama, shine wai mu tashi mu fita mu bar gidan mu ko mu dawo nan, shi su su zauna a can, shine muka dawo.
To, yanzu baban nan ki fitin da na dawo ban gan shi ba.
Ya fita tun da safe ba shi nan.
To Allah ya rufa asiri.
Baki tambaye yaron naki ba.
To, na manta ma ina yayin.
Wannan yana can gurin santarin shi.
Yana nan dai har yanzu ba abin da ya canja.
Bai canja ba, sai abin da ya Ka Umma, na ji daɗin dawowanki yanzu, yanzu zan sha ruwa a gidan nan.
Yaron nan shirin addini.
Wallahi.
Ya saki a gaba. Shi bai bar kan shi ya hankalin shi ya kwanta ba shi.
Umma, bari sai ya dawo kawai, sai ya dawo kin gan shi tukunna ma. Ni za ki ga yadda duk yayi wani ya mutse.
To, Allah ya shirye shi.
Assalamu alaikum. Na kwana. Lafiya ƙalau. Lafiya. Sannu. Umma, na zo gurin
Soyayya.
To daga ina kuma?
Daga nan bayan gidan ku.
Sai da ba kuma kuma ce daga ina kuma?
To Umma, ban san ta ba ne shi yasa.
Amma kin san tunda ta zo wurin ki ke ma kin san dai ita ta waye.
To sannu da zuwa. Zauna.
Bari dan bar ku ko? To umma da hira.
To sannu ko
Yawwa. Gida ya aiki?
Ya mamanku?
Lafiya ƙalau, ya kuma wani.
Hankali ki zo.
Lafiya dai.
Lafiya ƙalau. Kawai ina da nake unguwa ne kuma sai na ga kin mun.
Komai kike so.
To ni gaskiya ni harka na fa ni ban cika son in samu wata kawa a nan ƙauyen ba gaskiya. I hope da ke dai ke ma kin fito daga birni ne. Dan na dan ga yanayin ki kaman kin dan yi kala ba irin yan ƙauye ƙauyen nan ba ne. Zan dan iya yi kawancen da ke dai.
To ba damuwa. Yanzu ga ma goro nan ƙawance nan na kawo miki. Ina fatan na samu karɓuwa.
Okay, to shikenan ba damuwa.
Gaskiya to na ji daɗi.
To an jima na fito za mu haɗu.
Na Ok, kin ga muna nan unguwa ɗaya ne ma, kina fita nan kwanan layin na haka. Gidanmu ne na
Okay, wani gida mai jan gate haka?
Eh, nan ne.
To kin san ni harkan gabana, ni na fita a garin nan abin da nake gabana ne kawai nake yi.
To gidanmu kenan.
Ana kallon kowa. To shikenan.
To shikenan, na gode sosai, na gode.
Yawwa, to ba damuwa. To ba za ki tsaya ki dan sha ruwa ba?
Yawwa. A'a, kar ki damu, ina sauri ne da yake wani unguwan zani. Sai na ce bari in shigo gidanku kafin na wuce.
Ayya, to shikenan, to bari dan taka ne.
Eh, to shikenan.
Bari in ɗauko gyale na.
Aha.
Ba raina ashe babu mai cire sha
Umma, na tafi. Sai an jima.
Yawwa, a gaida gida.
Yawwa. Aha.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe.
Ke kaɗai nake buƙata, sirrin jini da hanta, ba kamar kini na furta so ne. A kyau da ke ake misali, mai kyan ado da kwalli, ina san ki ba dalili ne. Rayuwa ce na tsara, ɗan abin da na tara, na yi domin ki dara.
Ko ba raina ashe babu mai cire da shan zuwa ranar ƙarshe. Farin ciki ga farin gani, ku bar ni in ɗauki na wani, sansaya yau sansani a cikin raina. Ban jin zigar dukka mai raɗa, ko me ya ce ko